Ba gazawa ba ne ko kuma wai rashin cinyewa idan namiji ya ga mace ya ce yana son ta. Dama ƙa'ida kenan, kuma abin da ya kamata kenan. Shi namiji ya ga mace ya ce yana so. Ina fata an fahimta. Amma ba gazawa ba ne still ita ma macen ta ga namiji ta ce tana son shi. Sai dai kawai za mu iya cewa wancan zamanin daban, wannan zamanin daban. Ina fatar an fahimta, domin yanzu zamaninmu da na da ba ɗaya ba ne, tunda har yanzu ana samun masu koyi da riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba an ce babu ba. Amma ni abin da nake magana a kai shine, duk lokacin da kika ga namijin da kike so kuma ya yi miki, wanda kike ganin ya zai iya zamantowa, wato ya zamanto uban 'ya'yanki, wanda kika ga ɗabi'unsa da halayensa da tarbiyyarsa da addininsa ya yi miki, ba laifi ki ce kina son shi. Amma ke kanki kin san wanda za ki ce kina so ɗin, kin san waye shi. Ba wanda zai maido da mugun abu ba, ba wanda zai maido da dattin harshe ba, ba wanda zai maido da wato abin da zai haifar da rashin ɗa mai ido ba. Saboda duk matar da ta furta ma namiji ce tana son shi, to tabbas wannan son na haƙiƙa ne. Duk da ban ce ba a samun waɗanda suke cewa suna so a bisa wani abu da suka gani na quality, na kuɗi ko shugabanci ko wani sarauta ba. Wannan kuma dan sun ce suna son namiji da kuɗi, dan yana da kuɗi ko dan yana da sarauta ko dan yana da menene, ni ban ga laifinsu ba. Amma abin da ake so ta lura da a nan shine yana da kuɗi, yana da sarauta, yana da shugabanci, yana da addini. Kamar yanda aka ce mu ma mu duba masu addini. Wannan shine saƙon. A yi haƙuri a fahimta. Ni kaina nan yanzu idan na samu wadda nake so, na yadda da ɗabi'unta da halayenta, a yanzu ni nan da nake muku magana a ƙarami, zan aure ta domin ban cike ƙofa ba. So amma me ake so shine wace ce za ka aura? Tunda ai lamirin kan mata yake. Aka ce ku auri wadda za ta natsar da ku da hankalinku kuma ta tarbiyyantar da gidajenku. A wancan wannan magana da ake cewa Manzon Allah ya ce ka auri mace mai kyau kaza, a'a, ɗabi'u ne ce ana auren mace don kyanta. Ku lura da kyau, ɗabi'un mata, maza suna son su auri mace mai kyau, suna son auri mace don kuɗinta, suna kaza. Sai ya ce ni na zaɓa maka ma'abociyar addini. Kun ga fa inda ba wai cewa aka yi a dole ka auri mai kyau kaza ba. To shine saƙon. Eh, masu addini muke so. In yanzu muka samu masu addini wanda muka natsu da su, za mu aura domin an yi yawa. Rage matan muke so ai, kamar yadda muke so wasu su ma su zo su auri namu, tunda mu ma muna da su. A fahimta.